CBN sun saki dokoki guda shida game da sabon kuɗin da za a buga, wanda ya janyo cece-kuce da yawa. A wannan bidiyon za mu tattauna muhimmanci da kuma rashin muhimmanci, sannan mu tattauna dokokin kan kansu ma. Na farko, baka isa ka cire sama da 20,000 ba a ATM ko kuma a POS. Sannan kuma ba za a ƙara saka 500 ko 1,000 a ATM ba, ₦200 kaɗai za a na sakawa. Sannan kuma ka cokan a sati baka isa kayi withdrawing sama da 100,000 ba idan kana da individual account. Sannan masu account ɗin company, wato corporate account, ba su iya withdrawing sama da 500,000 ba. Amma fa idan har ka rage kai sai ka cire sama da 100,000 a sati, to za a caje ka 5% na individual account, sannan kuma 10% na company account. Ma'ana, idan za ka cire 100,000 za a caje ka 5,000, idan har kamfani ne su kuma a caje su 10,000. Hakan ma kafin a baka sai an duba BVN ɗinka da kuma ID card ɗinka. Sannan kuma idan har kuna so ku cire sama da miliyan 5, ko kuma kamfani kuna so ku cire sama da miliyan 10, sai manajan director na wannan bankin ya sa muku hannu, ya tabbatar da me za ku yi da shi tukunna za a baku. Waɗannan dokokin za su fara aiki 9 ga watan January 2023. Sai kuma rashin muhimmancin dokokin. Na farko, masu POS za su rasa sana'ansu. Na biyu, CBN suna so a koma online abubuwan bankunan nan, amma kuma application ɗin bankunan Najeriya can be very slow. Wani lokacin za ka yi wa mutum transfer yanzu, for example daga UBA zuwa Zenith, zai iya ɗaukan awa 2 ma bai zo ba. Ta yaya za ka jira mutum in kuna kasuwanci da wannan? Na uku, masu hasashe sun ce fa wannan abin zai iya karya kasuwancin mutane da yawa, domin akwai masu irin fake transfer ɗin nan, fake alert ɗin nan, a sai kayanka a tura maka alert ɗin ƙarya. Sannan kuma akwai manya-manyan iyayenmu wanda suke kasuwa wanda ba su karatun boko ba, kuma duka applications ɗin nan da karatun da Turanci ake karanta su ma, kaga zai musu wahala. Kar na cika muku ne da rashin muhimmancin nashi, bari mu tattauna muhimmancin nashi. Na farko, wannan abin ba ƙaramin taimaka tattalin arzikin Najeriya zai yi ba. Sannan kuma wannan abin tabbas zai sa naira ta karanci a kasuwa, wanda hakan in ta karanci zai sa kuma naira ta ƙara daraja. Na uku, a wannan zaɓen da za a yi zai daƙile siyan ƙuri'un talakawa da ake yi. Na gaba, zai rage yawan 'yan kidnapping. Na gaba, waɗanda suka saci kuɗin gwamnati suka ajiye a gidajensu. Wasunsu suna tsoron su fito da su za a kama su, kun ga sun yi asara. Wasunsu kuma sun fito da kuɗin sun je suna siyan abubuwan cika a kasuwannin ƙauyuka, wanda ko banza sun taimaka a economy ɗin Najeriya da kuɗin ajiye yake. Shin kuna ganin da cewa muhimmancin ya rinjaye rashin muhimmancin nashi? A part 2 kuma zan tattauna komai in details. Allah ya samu dace.